Da mai hankalinmu da mara hankalinmu, da mai imaninmu da wanda bai imanin ba, da wanda ya yadda da wannan labarin da wanda bai yadda ba, ai kowa yadda cewa an taɓa yin wani wai shi Annabi Adamu. Akwai wanda ya taɓa nuna ya taɓa ganinsa ne? Akwai wanda ya taɓa ganin hotonsa ko aka ji sautinsa? Ya kuka yadda cewa akwai shi? Saboda Allah ya ba mu labari. To tunda duk abin da Allah ya ba mu labari muna yadda, to wancan ma mu yarda da cewa an yi haka. Duka daga tsatso guda ne. Kuma kamar yadda muka yadda akwai aljanna da wuta, muke aiki domin su, kar mu shiga wuta kuma don mu samu aljanna, haka za mu gaskata irin waɗannan labarai. Allah Maɗaukakin sarki ya ce nahnu naqussu alaika ahsanal Qasas. Kuma Allah ya ce inna hadha lahuwal qasasul haq. Wannan labari ne na gaskiya, tabbas an taɓa yin haka. Yanzu mas'ala ta ƙarshe da za mu so mu yi tambaya a kanta ita ce, idan waɗannan ayoyi sun nuna mana cewa Allah ya halicce mu akan fitira, kuma wancan abun da muka karanta dangane da ɗan ƙaramin yaro ya nuna cewa yara suna kan wancan fitirar ta alkawarin farko ko? To wasu irin yaran? Shin yanzu 'ya'yan kafirai waɗanda iyayensu kafirai ne, sannan kuma yaran suka mutu suna ƙanana, su ya za a yi da su ne kan a lahira? Sannan ina kuma wanda shi babba ne ba yaro ba ne, amma tun da aka haife shi wawa ne ko mahaukaci, bai taɓa yin hankali ba har ya girma har ya yi shekara 40, daga baya ya mutu a mahaukaci. Wannan bai ma san waye Allah ba, bai san waye annabi ba, in an je lahira ina za a kai shi? Sannan kuma akwai mutanen da suke ƙasashen da a yanzu a wannan zamanin nan amma ba su samu labarin an yi Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, ba su samu labari ba. Akwai waɗanda lam tablughuhum da'watul muhammadiyya har yanzu. Shi yasa aiki yake kan malamai wajen da'awa, a riƙa shiga ko ina ana isar da wa'azi, wa laqad wassalna lahumul qawl la'allahum yatadhakkarun. Akwai mutane irin waɗannan, su in an je lahira ya Allah zai da su? Kawai Allah zai ce musu man rabbuka wa ma nabiyuka, ba san waye rabbuka ba, ba san waye nabiyukan ba. Kuna fahimtar tambayoyin nan? Sannan akwai mutanen da su kuma sun rayu kafin a tada manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma an tada shi amma kafin su ji labarinsa sun mutu. Su kuma ya za su yi? Waɗannan su ake ce musu ahlul fatra. Waɗannan duka Ibnu Kathir ya yi bayanin su sosai a ƙarƙashin ayar wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Amma akwai alaƙa tsakaninsa da wannan ayar da muka karanta, shi yasa za mu yi bayani akai a nan. In mun je can kuma in Allah ya kai mu ma yi dogon bayani. Amma yanzu dai a jumlace, duk wanda ya zama bai samu cikakkiyar hujja da Allah zai iya kama shi da ita ba, to Allah baya kama mutum sai da hujja. Yaro ƙarami hujja ta bayyana a kansa, mahaukaci hujja ta tabbata a kansa, wanda bai ji labarin musulunci ba ko kuma ya ji labarin musulunci amma a karkace, duk abin da ya ji akan musulunci shine ta'addanci ne da ƙauyanci da zagi akan musulunci, har ya mutu akan haka. Yana tsanan musulunci saboda abin da ya ji akan labarin musulunci mummuna ne kawai. Da shi da ahlul fatara waɗanda suka mutu kafin a tada manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan duka ina makomar su take? Ana fahimta da kyau? Irin waɗannan mutane akwai maganganu na malamai kala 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 kala, waɗanda dukansu suna da goyon bayan dalilansu, har sun kai kusan maganganu kashi 7. An fahimta? Maganar da ta fi shahara a wurin malaman sunna, wadda kuma ita ce ta fi rinjaye, kuma galibin malaman sunna suka fi yarda da ita, ita ce maganar da Abul Hasan al-Ash'ari ya kawo a cikin littafinsa na aƙida, littafin da ya ƙarshe a rayuwarsa, wadda kuma Ibnu Taimiyya ya ƙarrara a cikin Majmu'ul Fatawa da almajirinsa Ibnul Qayyim da sauran malaman sunna, cewa waɗannan mutanen gaba ɗayansu za a yi musu jarabawa ne a ranar kiyama. Wanda ya ci jarabawa sai ya je aljanna, wanda ya faɗi a jarabawa sai ya je wuta. Akwai hadisai da yawa daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da suke tabbatar da haka. Daga cikinsu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a tara irin waɗannan mutane ahlul fatara da su da mahaukata, sai Allah ya ce musu ku tafi wuta.
Je wuta. Waɗanda suke da consciousness ɗin righteousness da piety da tsoron Allah, sai su ga Allah ya fi ƙarfin ya ba da command kuma a tsaya ana ja in ja. Duk da cewa wuta ya ce a je, ai shi ya halice ka, kai nasa ne, wutar ma tasa ce, ya ce ka shiga. Ba kawai sai su kama hanya za su je shiga wuta. Suna shiga sai su tadda ita da sanyi da aminci, kamar yadda Annabi Ibrahim ya shiga wuta ya same ta bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai dukkan su a ce ashe ku masu biyayya ne, ashe inda an turo muku annabi za ku bi shi, ashe inda kai mai hankali ne za ka yi musulunci, ashe inda kai ɗan ƙanƙanin yaron nan ka girma musulmi za ka zamo, ashe inda wa'azi ya same ka da gaske akan musulunci da ka musulunta, shi yasa a yanzu ma kake nan akan irin wannan fitirar, don ka je ka aljanna, udkhulul jannata la khawfun alaikum wala antum tahzanun. Waɗancan kuma sauran matsiyatan a ce ku je wuta, su ce akan me? Haka ka ce mu je wuta, me muka yi? A fatuhlikuna bima fa'ala al-mubtilun, irin wannan maganganu. Wasu su yi laifi, mu kuma ka ce a kai mu wuta akan me? A mu bara mu je wuta ba. Me yasa? Ka turo mana manzanni ne, ma ja'ana min bashirin wala nadhir. Kun fahimta? Sai su ce iyayenmu ne suka yi shirka ba mu ba. Sai su fara irin wannan musun da ake faɗa a cikin wannan aya. Sai Allah ce nace ku je, su ce ba za mu je ba. Sai Allah ce a dama inda kuna duniya kuka girma ku ƴan ƙananan yara, dama kafirci za ku yi. Waɗannan mahaukatan dama inda kuna da hankali kafirci za ku yi. Waɗannan dama inda manzo ya zo muku kafirci za ku yi. Waɗannan inda kun ji labari akan musulunci dama cutar da musulunci za ku yi, ba za ku yi imani ba. Don haka gaba ɗayanku ku tafi wuta, ita ta dace da ku. Don Allah, Allah ya yi adalci ko bai adalci ba? Wannan shine ƙarshen adalci kenan. Wallahu yaqdi bil haqq. Wannan shine hukuncin da za a yi a ranar kiyama. Waɗansu daga cikin malaman sunan sun ce su wannan magana bata musu ƙarfi ba, kamar Ibnu Abdul Barr Annamari, Allah ya masa rahama, ya ce wannan maganar bata yi ba, sauran maganganun sun fi ƙarfi, saboda ai ranar kiyama ba ranar jarabawa ba ce. Ta ya za ka ce za a yi jarabawa? Suka ce wannan hadisin bai inganta ba. Ranar kiyama ranar sakamako ne, jarabawa an gama a nan duniya. Su Ibnu Taymiyya suka ce a kai kuwa ka tsaya mana ka duba da kyau, akwai jarabawa a lahira ma. Me yasa in mutum ya mutu a cikin kabari za a ce waye Ubangijinka? Nan duniya ne. Waye manzonka? Waye nan? Me sunan wannan abun? Jarabawa. Duk ka yadda da cewa za a yi jarabawa, nan ma ba duniya ba ne. Me yasa ka yadda da cewa yawma yukshafu an sakin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un? In an je ranar lahira za a ce ku faɗi ku yi sujada, waɗanda dama suka yi imani sai su yi sujada, waɗanda kuma ba masu imani ba fala yastati'un sai su kasa. Wannan ba jarabawa bace? Jarabawa ce. Wannan ya nuna cewa akwai jarabawa ko a lahira ma. Ya ce lokacin da babu jarabawa kwata-kwata shine in an shiga sakamako ko aljanna ko wuta, amma jarabawa ba ta ƙare ba sai in ka samu sakamako. Wannan magana ta fi ƙarfi, don haka akwai jarabawa ma dukkan irin waɗannan, saboda Allah ya ɗora mu akan fitira. Wannan fitirar ita ce ta dace da alkawarin da Allah ya ɗauka da mu tun da ya cire mu daga tsatson babanmu Annabi Adam. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.